بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الواحد بن عاشر مبتدئا بسم الإله القادر: الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، صلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه والمقتدي. وبعد، فالعون من الله المجيد في نظم أبيات للأمي تفيد في عقد الأشعري وفقه مالك وفي طريقة الجنيد السالك. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Abdul Wahid ibn Ashir, ya ce Abdul Wahid dan Ashir yana cewa, shi wannan malamin malami ne babba wanda yake yayi ilimai da dama, ilimin ƙira'a, tafsiri, hadisi da fiqhu, da kuma yayi littattafai a bangarori da yawa. A cikin inda ya littattafai abin da ya shafi rasmul Qur'an, tsarin rubutun Qur'ani, da wasu bangarori dai daban-daban. Shi ya yi wafati wato hijira ta 1040 daidai, shi ya sa yau da wafatinsa kamar shekara 401. Yadda wani malami yake faɗa da yake nuni ga shekarar wafatin nasa, yake cewa: wa ashirunil mabruru hajjan wa umratan Imamu tuqawar rushdi shammu karamfuli. Wato shammu karamfuli, shammu ɗin shine ishara ga shekarar wafatin nasa 1040, shim dubu mimi arba'in. Mubtada, halin kasancewarsa yana mai farawa, bismil ilahil qadiri, da sunan Ubangiji, ubangijin da yake mai iko akan komai. Yana daga abin da Allah yake da iko a kansa, sanda ɗan adam ya fara wani aiki na alheri ya ba shi ikon ƙarasawa. Alhamdulillah, duka ya tabbata ga Allah, allazi allamana, ubangijin da yake ya sanar da mu, ma bihi kallafana, abin da ya dora mana yinsa, min al'ulumi, daga ilimai. Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai sanarwa, kuma duk abin da ya dora wa ɗan adam cewa lalle ya yi, to ya hore masa ya zai san yin, tunda dai komai da za a yi na addini yana buƙatar a yi iliminsa. Ba daidai ba ne a yi wani abu na addini ba bisa ilimi ba, yadda a harari yake faɗa ne: wala fi'ilan hatta ya alama ko kuma Allah ta'ala fihi. Sallahu sallama, Ubangiji ya salati ya salami, ala Muhammadi, ga na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, wal muqtadi, da baki ɗayan masu koyi da shi. Wa ba'du, bayan wannan gabatarwar, fir'aunu min Allahil majid, muna neman taimako daga wajen Ubangiji mai girma, fi nazmi abuyatin, a game da tsara wasu baitoci, lilumi tufi, da za ta ƙari, za ta fa'idantar da wanda bai iya karatu ba. Ma'ana wannan littafin ya yi shi ne ga wanda suke masu farawa. Fi aqdi lash'ari, a cikin tauhidi, ƙudurce-ƙudurce bisa tsarin ash'ariyawa, wato Imam Abul Hassan al-Ash'ari, wanda da yawa daga malamai sun ce ya yi wafati ne hijira ta 324. Wa fiƙe Maliki, da fiƙihu na masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi kuma ya wafati hijira ta 179. Wa fi ɗariƙatul Junaid Salik, da kuma a cikin tsarin Junaidu, shugaban sufaye wanda yake mai haɗuwa ta farkin Allah, wato na shi wafati 298. To, muqaddimatul kitabil itiqadi, wannan muqaddama ce ga littafin ƙudurce-ƙudurce, mu'inatul liqari'iha alal murad, tana taimakawa wanda ya karanta ta bisa cimma abin da ake nufi. Wa hukumun aqali, hukuncinmu na hankali. Malamai suke cewa hukunci ya kasu kashi uku: akwai hukunci na hankali, akwai hukunci na shari'a, akwai hukunci na al'ada. To shi a nan hukunci na hankali ya kawo, domin shi ne matsaloli na tauhidi wasu ɓangarorin suke tawakkufi a kansa. Ana faɗa cewa a cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala akwai wanda ake buƙata lalle a san hujjarsu ta fuskar hankali, shine duk wani abu wanda mu'jiza take tawakkufi a kai. A cikin tauhidi akwai abin da ake buƙatar a san hujjarsa ta fuskar hankali, shine duk abin da gaskata mu'jiza yake tawakkufi a kai, wato sai an yadda da haka, wannan zai iya zama wa mu'jiza hujja ce. To a nan ya ce hukumin al'agali, hukunci na hankali, ƙwariyatu, shine duk wata mas'ala bila waƙafin ala adati na warin jala jala da yake ta bayyana bila waƙafin.
Ba da cewa ta yi tawakkufi ba al'adati ga al'ada. Abinda yake tawakkufi bisa al'ada, wato abin da al'ada ce take tabbatar da shi ko ta kore shi, wannan hukunci na al'ada ake kiransa, ba hukunci na hankali ba. Aw war'in, bai kuma tawakkufi bisa tsari ba. Abinda ke tawakkufi bisa war'in shine galibi ake kiransa hukunci na shari'a, domin hukunci na shari'a, shari'a ce ta tsara shi haka. Aka samu mukutara rabe-raben abin da shi hukunci na hankali yake hukuntawa, tumas ana iya bambance ta bilhassari ta fuskar iyakancewa. Wahaya su ne alwujubu, akwai wajabci, wato wannan hasaru ɗin hasari ne aƙali. Malamai suna cewa shi hasari iri uku ne. Akwai hasari aƙali, shine hankali ya ce abu ga iya kayan da ya kasu, bayan da za a yi a ƙara akan haka, bayan da za a yi a rage a haka. Kama a nan a hukunce-hukuncen nan iyakarsu ukun nan, bayan da za ta yi a ƙara a haka. In aka ce za a ƙara a haka to an fita daga hukuncin hankali, hankali ba zai yadda ba. Ko aka ce za a rage daga haka, shi ma an fita daga hukuncin hankali, ma'ana hankali ba zai yadda ba. Wannan shi ake kira alhasarul aqaliyu, iyakancewa ta fuskar hankali. Akwai kuma alhasarul istiqra'iyu, wato iyakancewa ta fuskar bibiya abu. Shine a bibiya abu gaba ɗaya ta ko'ina a gano cewa ga iyakarsa kenan, a bibiya a bibiya ba a ga ƙari akan wannan ba. To wannan shi ake kira alhasarul istiqra'iyu. Sannan akwai alhasarul ja'aliyu, iyakancewa ta sanyawa. Shine a ce an sanya wani abu bisa tsari wanda iyakar tsarin kenan, ba zai karɓi ƙari ba, ba zai karɓi ragi ba, wannan dangane da yadda aka sa shi. Amma in an ga dama a iya ragewa ko a ƙara a irin wannan. To a shi wannan dai na nan alhasrul aqaliyu ne, iyakancewa ce ta fuskar hankali. A wahiya, iyakancewa da za a yi shine cewa alwujubu, akwai wajabci, alistihalatu, akwai koruwa, aljawas, akwai kuma yiwuwa. A hankali ta yi hukunci da cewa wani abin dole ne, ta yi hankali da cewa wannan samsam bayan da za a iya samu, ta yi kuma hankali ya hukunci da cewa eh, wannan ya iya samuwa, ya iya zamowa babu shi, ya iya samuwa, ya iya zamowa babu. Fa wajibu, abin da yake wajibi a hankali, la yaqbalu nafiya bihal, shine abin da ba yanda za a ya karɓi a ce babu a kowane hali. Kamar misali suke misali da cewa duk abin da yake jiki a ce ya ɗau waje, to bayan da za a ce wannan jiki ne kuma bai ɗau waje ba. Shine suke cewa riƙon hiyazi ga jurmu, wato riƙon fili ga duk abin da yake jiki, dole jiki sai ya zama yana ya ɗau waje. Wa ma abal subuta aqalan, abin hankali ba zai taɓa yadda da shi ba, almuhal, shi ake kira abin da yake ya koro. Ina misali abin da yake wato hankali samsam ba zai yadda a ce akwai shi ba, kamar a ce ga abu jiki ne amma kuma baya motsi kuma baya kawai, to wani hankali ba zai taɓa yadda da shi ba. Saboda in dai jiki ne, ko dai ya zamo kawai ko kuma ya zamo yana motsi, amma ba wani hali na uku ga jiki wanda yake ya fita daga wannan guda biyun, babu. Wa ja'izan, abin da yake ja'izi ma qabilal amrayni, wato sim ja'izan, ka alamta abin da yake ja'izi da cewa ma qabilal amrayni shine wanda ya karɓi lamuran biyu, a ce akwai ko a ce babu. Kamar misali yadda suke a ce mai rai ya mutu, wannan mutuwar mai rai abu ne wanda yake ja'izi, ta yi a ce ya mutu, ta yi a ce yana nan da rai. Kullum kowanne daga cikin wa'annan ukun kusim an kasa shi liraruri, ga abin da yake larura wa nazari, da kuma abin da yake sai an bincika ake ganowa. Shine suke misali cewa shi laruri na wajibi shine kama a ce ɗin dole jiki ya ɗau fili, shine riƙon hezi ga jurmu. Nazariyin kuma wajibi wanda yake nazari shine kamar samuwar Allah. Samuwar Allah wajiba ce, amma sai an tunani za a gano haka, tunda an ga halitta an ga tana sauyawa za a san tana da farko, tunda tana da farko to ba makawa akwai wanda ya ta, ba makawa kenan a ce akwai Allah wanda ya ta. Mustahili ko raruri shine kamar a ce ga abin jiki ne baya motsi baya kawai, to ba za ta yi ba. Mustahili nazari shine kamar a ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da abokin tarayya. Abokin tarayya ga Allah mustahili ne nazar. Ja'izi laruri shine kamar a ce mai rai ya mutu, Ko yau ko gobe ko yaushe dai mai rai ya iya mutuwa, abu ne wanda yake wannan ja'izi. A ja'izi nazaru ko shine kamar yin halitta a haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta abu ne ja'izi a hankali, amma sai an yi bincike za a gano haka. Awwal wajibin alaman kullifa, farko abin da yake wajibi akan duk wanda yake mukallafi mumakkana min nazarin, ya zama ko an ba shi damar ya bincike ya tunani, shine wato yana da hankali, yana da fahimta wadda za ta ba shi damar ya wannan tunanin. An yi arfan laha ne san Allah. Farko abin da ake buƙata sanin Allah. Nan akwai saɓani, akwai wanda suka ce abin da ake buƙata ya nufin ga binciken, akwai wanda suka ce a ga abin da yake wajibi dai an samu zantutuka wajen biyar ko shida a nan, amma dai wannan ƙaunin da aka tafi a kai shine zancen da ya fi shuhura wanda yake abin karɓa, wanda za a ga ahalari ma kamar sai ya kawo. Awwal wajibin alal mukallafi tashihu imanihi, wanda tashihu imanihi din shine ma'arifatullahi, ya tsaya ya san Allah, wa rusula, ya san manzannin Allah, bis sifati, ya san sifofin Allah wanda suke wajibai a haƙƙinsa, ya san sifofin da suke sun koru a haƙƙinsa, ya san sifofin da suke ja'izai a haƙƙinsa. Haka nan ya san sifofin da suke wajibai a haƙƙin manzanni, ya san sifofin da suke sun koru a haƙƙin manzanni, ya san sifofin da suke ja'izai a haƙƙin manzanni. Mimma alaihi nasabal ayati, daga abin da Ubangiji ya sa ayoyi, ya kafa ayoyi a kai. Wa kullu takalifi, duk wani takalifi ba a cewa abu kaza ya hau kan ɗan adam sai an samu wa'annan sharuɗan. Bi sharɗi laƙali, sharaɗi na farko hankali, ba takalifi sai da hankali. Wanda yake mahaukaci masalan ba a cewa ya sallah wajiba ce a kansa sai dai in ya warke. Ma'al bulugi, sharaɗi na biyu balaga. Yaro ƙarami ba abin da ya wajaba a kansa kamar yadda yake ba abin da yake haramun a haƙƙinsa. Bidami, balagan nan ana gane ta da alamomi. A cikin alamomin nan akwai alamomin da yake sun keɓanta da mace. A misali zuwan jinin haira. Di mace da ta fara jinin haira to haka alama ne na cewa ita ɗin nan ta balaga. Au hamli, alama ta biyu ita ce yin ciki. Duk mace da ta yi ciki to alama ce ta cewa ita ɗin nan ta balaga. Au bi maniyyi, wannan alama ta uku ita ta haɗa maza da mata, shine fitar maniyyi. Duk mutum da yake maniyyi ya fito daga gare shi, ko namiji ne ko mace, to alama ce ta cewa ya balaga. Aw bi in ba ta sha, alama ta huɗu shine tsirar gashin ana, wato tsirar gashin al'aura, shi ma wani alama ce ta balaga ga namiji da mace. Aw bi samani ashiratin haulan zahar, ko kuma isa shekaru 18 da yake a fili, wanda duk ya kai shekara 18, ko da cikin alamomin da aka faɗa a baya ba a gan shi da ɗaya ba, to ya tabbata dai ya balaga. Ba balaga ba ta haura shekara 18 a wajen Malikawa. Wajen Shafi'awa ma suka ce ai shekara 15, duk wanda ya kai shekara 15 ko namiji ne ko mace ya balaga. To